Irin wasu ababe da ake fararwa wuce gona da iri ne. Misali, idan ka shigo, misali kamar in ka koma irin kutubun riƙa, littattafai wanda suke sanya zuhudu da tsoron Allah da takashshuf da komawa ga Allah da irin wannan, za ka ga an buɗe babu Ashura, sai a ta kawo wasu fadla da menene da sauransu, wanda kuma galiban waɗannan hadisan ba sun inganta ba ne. Amma lura da an faɗi falalan shi bai inganta ba, ba shi ne za a yi inkarin shi ba. Mu fahimta, faɗin falalan shi ya wuce gona da iri a dinga wannan da hadisai wanda ba su inganta ba daban, amma asalin ibadan da ake yi a wannan ranar daban. Ina fata an fahimta. Sannan duk wanda yake ƙoƙarin ya ce maka kai Ashura, yana son ya ce maka ne saboda mene? Saboda hadisa ta Sayyidina Husaini da ta faru. Sai na Husaini bayan shekara 60 da wani abu aka yi Ashura. Ko gashi muna maganan kafin musulunci, Annabi Muhammad ya tabbatar da shi. Manzo Allah ya bauta ma Allah da shi, sahabbai sun bauta ma Allah da shi. Sannan a wancan lokacin aka yi wannan. Sai wancan hakika abu ne wanda ya tosa zuciyar duk mai la ilaha illallah na ƙwarai. A ce an taɓa ɗan gidan Annabi Muhammad, an ci mutuncinsa, ba za mu ji daɗi ba. Amma kuma ba shi zai sa mu wofantar, mu jefartar da addinin Annabi Muhammad ba, mu ce saboda wancan. Manzo Allah sai ya fushi da kai. Domin me? Bai ce maka kai haka ba. Abin da ya kawo maka ya ka ɗauka wannan wahayi ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Abin da duk manzo Allah ya kawo maka da shi na ibada, shari'a ce, wahayi ce daga Allah. To ba zai yiwu ka bar shi ba, ka ɗauki abin da manzo Allah bai maka wasiya da shi ba. Shine ka sa baƙaƙen kaya duk shekara, ka rinka tunawa da ranar baƙin cikin Ashura. Babu hadisi a kan shi. Bal bayan tafiyar Annabi Muhammad ma da shekaru sannan aka kirkire shi. Ina fata an fahimta. Hakika ba abu ba ne mai daɗi, amma ba za ka je ka ɗauko abin da wannan na rashin daɗin shi ne kuma ka zo ka ce ka rushe ibadan al'umma da shi ba. A'a, misali kamar irin hadisan da aka nuna ambata, duk wanda ya ciyar da matan shi ranar Ashura, Allah zai mar kaza, ya canza kayan gidan shi, ya kaza, ya kaza. Wa'annan hadisai ne ana faɗi amma ba su inganta ba. Ina fata an fahimta. Domin ciyarwa da yalwatawa Qur'ani ya faɗa daman can da shi, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allah ba'da usri. Qur'ani daman yayi. In ka ga mutumin da ke ɓoye hannun shi, sannan wai sai ya samu wani rana a shekara sannan ya ce zai kyautata ma iyalin shi, bai fahimci addini ba. Wannan mutum bai fahimci addini ba. Lura da waɗancan hadisan duk ba duk suna da rauni, ba zai sa kai kwandemi ba. Akwai abubuwa na rashin wuce gona da iri. Misali, a mai da abin biki, kiɗe-kiɗe, menene, a je a ɗibo ruwan rijiyar gidan wannan a zuba nan, a yi kwalliya, a yi wannan, wuce gona da iri ne wannan. Amma wannan ba zai sa a yi wancan ba. Sannan akbar min uktiha, wanda ya fi wuce gona da iri ba, wanda ya rage shi ranar bakin ciki, ya sa kaza, ya wannan, har a zo ana fasa kai, ana wannan, ana wannan, ana jimami. Kai abin da manzon Allah bai yi ba, Qur'ani bai ce ayi ba, sahabbansa ba su ce ayi ba, ma anzalallahu biha min sultan. Kuma inda ibada ne, law kana khairan ma sabaquna ilai. Idan da ibada ne wannan yin wannan abin, ya sahabban Annabi Muhammad da magabata na ƙwarai, sai Imam Malik, me yasa ba a sa su a wannan sahun ba? Sun zo sun gani tun kafin a haife su akai hadisa. Sannan manya-manyan malaman da suka nakalto mana Qur'ani da hadisi, me yasa ba su gane wannan ababen ba? Ba da inqirabi akabirul ulama sannan aka kirkiro waɗannan ababen. To ya kamata kai a matsayinka na musulmi ka zamo wayayye. Hakika akwai abubuwa na wuce gona da iri a can, ina fata an fahimta. Amma azumin Ashura ibada ce, wahayi Allah ya ma Annabi Muhammad kuma ya bauta ma Allah da shi. Babu wanda ya isa ya da shi akan cewa wannan ibada. In kuma kana da shi, to ba mu hadisi da isnadi da komi wanda ya ce wannan abin da manzo Allah ya yi da wanda a'imma suka zo mana da shi bai inganta ba. Ina ba ta an fahimta. Amma ba ka koma cikin littafin a'imman mu ba kuma kana ta ƙoƙarin ka jefa shubuha da menene. A komin shubuhan ka za mu kakkaɓe, mu watsar, mu ɗauki ibada, mu bauta ma Allah. Ina fata mun fahimta. To Allah ya sa mun dace. Hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malik an Ibn Shihab an Humayd ibn Abd الرحمن ibn Auf annahu sami'a Muawiyah ibn Abi Sufyan yawm Ashura am hajja وهو على المنبر يقول: يا أهل المدينة، أين علماؤكم؟ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لهذا اليوم: هذا يوم عاشوراء ولم يكتب عليكم صيامه، وأنا صائم، فمن شاء فليصم ومن شاء فليفطر. Wannan asar Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga Ibn Shihab ibn Zuhri, shi kuma ya karɓo daga Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf. Sai na Humayd ya ce annahu sami'a Muawiya ibn Abi Sufyan, shi ya ji Muawiya, sai na Muawiya dan Abu Sufyan dan Sakhar dan Harb dan Umayya, haka dangantakarsu suke, al'umawi. Idan ka ɗauki misali Ƙuraishawa ka ɗauke, za ka gansu gida-gida, ƙabila-ƙabila, amma su waɗannan da Banu Abdul Muttalib da waɗannan duka gida ɗaya ne, zuri'a ɗaya, sai dai ɓarayi daban-daban. Misali, in ka shiga cikin Umayyawan ma za ka ga akwai baitul Sufyani, akwai baitul Marwani, haka za ka rinka samu su. Kamar khalifofin Banu Umayya da aka dinga yin su, za ka ga Sufyani suka fara yi, amma kuma wane ne suka fi yawa? Marwan, dan kabe zuri'an Marwan bin Hakam su suka fi yawa, su Abdul Malik, su Walid, su shauransu. Ina fatan an fahimta. To shine wannan, shi wannan Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf ya ji sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan, shi sahabi ne na Annabi Muhammad. Allah ya ji shi a yaushe? Yawma Ashura a ama hajja ko wa huwa ala al-minbar. Ya ji shi wannan jikan sayyidina Abdurrahman ibn Auf ya halarci Muawiya ibn Abi Sufyan a Madina, ya yi khutba. Hajjin shi da yayi na farko bayan ya hau kan khalifanci, hijira tana da shekara 44 yayi. Haka Ibn Jarir Tabari alaihi rahmatullah, Imam Ibn Jarir Tabari haka ya faɗa. Sannan yayi aikin hajjin shi ta ƙarshe a rayuwarsa, yayi shi hijira tana da shekara 57. Ina fatan an fahimta. Haka yayi shi da shi sai na Muawiya da mahaifinsa Abu Sufyan, dukansu suna daga cikin wanda suka musulunta a amul fathi Makka, a fathu Makka. Amma wasu malaman suna cewa la, Muawiya ya riga, domin shi ya musulunta tun lokacin da aka zo aka yi umra ta qada'i, sai ya ɓoye musulunci shi, amma bai bayyana shi ba sai a amu fathu Makka. Ina fata an bayyana dukansu. To wannan inda ya fara yin maganan yake wannan a wannan a shekara ta hijira na da shekara 44, wa huwa alal minbar, yana kan minbar. Mun faɗi cewa aikin hajjin shi na ƙarshe ya yi ta hijira na da shekara 57. To yana kan mimbar a garin Madina da ya zo, shi a ina ne asiman shi? Idan muka ce asima shine capital na inda ya jagorancinsa. Domin bayan wafatin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Madina annabi manzon Allah a nan ya zauna, nan ce cibiyan watan garuruwan addinin musulunci gaba ɗaya. Sai na Abubakar a nan ya zauna yayi, sayyidina Umaru a nan ya zauna, Sayyidina Usman Ibn Affan a nan ya zauna, Sayyidina Ali ibn Abi Talib a zamanin shi fituntunu na saɓani ya yawa, sai ya ɗauke ta sai ya koma da shi Iraq, Baghdad. Ina fatan an fahimta. A ya shiga ya yi ta a Iraq, su kuma baitan Banu Umayya da suka zo, su kuma sai suka ɗauke ta suka koma da ita Sham, cikin ƙasar Siriya. Baitan an ƙasar da daular Banu Umayya sun fara hijira na da shekara 92, aka kifar da daular su hijira na da shekara 132, gaba ɗaya shekara 90 suka yi. Sai aka ɗauke ta aka dawo da ita kuma ta koma cikin Iraq ɗin. Su ne daular Banu Abbas, su kuma sai suka bar inda sai na Ali yayi, suka koma suka ɗauki wata garin kuma nan ne ta koma cibiyar. Ina fata an fahimta. Shi yasa bayan karewanta daga nan, bayan ta shekara wajen 500 da wani abu, sai ta rarrabu, aka samu daula Buwaidiyya, daula Saifiyya, daula kasunan iri-iri suka warwatsu. Aka yi daula a Andalus, aka yi wa Aifita, ina ne duk. Daga baya bayan hijira ta shekara 1000 da wani abu, a mutanen nan ba Turkawa suka zo wanda ba Larabawa ba ma wuf suka karɓa daula ta dawo ƙasar Istanbul, shine ƙasar Turkey a yanzu. A nan ma ta zauna tun shekara ɗaruruwa.
Su ne daular musulunci, jagororin daular musulunci, ba kuma Larabawa ba ne a wannan lokacin. Ina fatan an fahimta. Allah to shi a wannan Muawiya lokacin yana Sham, shi Muawiya ya yi gwamna, ya riƙe matsayin gwamna, yana da shi sai da shekara 20 yana gwamna a yankin Sham, ya yi a yankin Sham da shauransu. Sannan ya zo da ya zo ya karɓa khalifanci sai da shekara 20, kaga ya samu shekara nawa? 40. To yana kan khalifancin ne ya zo, shi ne hijira tana shekara 44. Da ya zo sai yana huɗu ba a garin Madina, ga yana akan mimbar, ya ƙuli yana cewa ya ahla Madina, ya ku mutanen garin Madina, aina ulama uku, ina malaman naku ne? Kaga wannan tambaya yake yi, amma shin yana nema ne bai san su ba ne, ba su a garin ne da su. Min haythul balaga, wannan istifham kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'ana al-balaghi, al-ghard minhu shine at-tanbih, fadakarwa. Iya aka yi kuka rafkana aka samu wasu daga cikin ku suna cewa yin azumin Ashura farazi ne, wasu su ce haramun ne, misali wasu ko su ce makaruhi. Ya dai ji wasu maganganu saɓani irin wannan. Ina fata an bayyana. Ina malamanku? Wasu kuma suka ce a'a, wannan taubihi ne, bi ma'ana ya ji wani ne yana cewa wajibi ne, wajibi ne, ta kai a ina ne, ko maganganu sun kai mishi a matsayin shi na babba jagora, tunda yana da gamna a Madina, sai ya taso ya zo. Lillahi masalul a'la, kamar yadda muke da federalism a Nigeria ko misali in ka duba tsarin mu za ka ga duk ƙasashen Afirka ba wanda suke da federalism sai Nigeria. Irin tsarin America ko ga shugaban ƙasa, ga gwamna a ƙasan shi, ga ciyamomi da shauransu. Duk ran da gwamna ya taso, duk ran da shugaban ƙasa ya zo, in ya hau kujerar da gwamna yake, in ya zo ce zai zauna, gwamna zai speech ko shugaban ƙasa? Shugaban ƙasa za a saurara, dole shi ma zai ba shi wuri, don shi ne wakilin shugaban ƙasa a nan. To shi ne ya zo da kanshi ya isar. Aina ulama uku, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a ni fa na ji annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kuli hadha al-yawm, na ji annabi Muhammad yana faɗan ma ranan Ashura, ya ce hadha yawmu Ashura, wannan shine ranan Ashura. Walam yuktab alaikum siyamuhu, Allah bai wajabta muku azumin ba, ba a ce azumin shi ya zama faradi ba. Kaga da ya zama faradi da muna da farallan azumai guda nawa? Biyu. Amma shi menene? Allah ya gaya mana watan Ramadana ne ko? Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum siyam. Kutiba yana zuwa da ma'anan bi ma mene? Wajaba ko furida ko wujiba alaikum, ko kaman kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum, ay wujiba furida alaikum a wani hali, amma ba ko da yaushe ba. Yawwa, a wani hali, yawwa. A kamar inda aka yi i'tida'i ga musulmi, ko kuma aka zo a ci mutuncinsu, a zubar da jininsu, a kashe su, a kwashe dukiyarsu, irin yadda al'umma suke fama yanzu. A aya waje ba su tsaya su kare kansu. Udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir. Ka gani, an yi izini a nan musulmi su kare kansu. To shine yake cewa ga yana walam yuktab alaikum siyamu, Allah bai fardanta muku cewa azumin Ashura ya zama faradi ba ne, wajibi. Wa ana sa'im, ni da kaina ga ni a gaban khalifa, amma menene sa'im, ina azumi. Amma ku sani fa man sha'a falyasum, wanda ya samu dama daga cikin ku ya so zai iya yin azumi shi. Wa man sha'a falyuftir, wanda kuma bai so ba sai ya sha azumi ya huta. Ina fatan an bayyana, ya huta, ba dole ne sai yayi wannan ba. Kaga wannan yana da tsawon mana cewa yin azumin sunna ce a musulunci. Nan wasu malamai sun ta saɓani, shin lokacin da aka zo aka fardanta azumin watan Ramadan, yaya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi da sauran al'umma? Da yawa aka ce gaba ɗaya al'umma, malamai hadisi da shauran su suke cewa al'umma sun koma ga watan Ramadan saboda shi ne Allah ya bayani ya nuna wajibci shi, shi ake yi. Amma duk abin da ba wannan ba, daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya karu akan wannan tatawwu'i ne. Tatawwu'i yana da ma'anar sunna, bi ma'ana sunna ne. Shi yasa wani lokacin sai yi a wani riwaya ya ce ana ruwaitowa cewa ya ga mutane suna murdan ranar da Allah ya tsayar da Annabi Musa.
Me yasa kuke yin zace? A ai saboda muna murna Allah ya tsayar da Annabi Musa. Ya ce mu muka fi cancanta mu murna da Musa fiye da ku, don haka zan su anci azumin Tasu'a, kuma in na rayu zuwa baɗi la asuman na Ashura, zan yi na Ashura shi ma. To kuma tarihi yana nuna cewa manzo Allah bai ga wannan shekaran, amma tun da ya furta ya ga wannan khala, in mutum yayi yana da fadlan shi. Duk da malamai ba su yadda da wasu fuqaha umma da suke cewa ai har 11 ma a iya yi, amma dai abin da ya jumhurin malamai suka daidaita akai shine ranan 9 da ranan 10. Ina fatan an fahimta. Yau da yawa ina yawan kawo irin wannan, da yawa me yake faruwa, ɗaliban ilimi ne mu, kuma ƴan uwana ɗaliban ilimi da ya kamata duk abin da mutum ya zo ya gaya maka kai hukunci, wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani ku koma ga Alqur'ani da koyarwar Annabi Muhammad. Kada ya zama na ka zo ka shiga cikin ruɗu, ko mutum din ya zo ya iya magana da surutu a gaban gauga nashi, irin shashashin mutanen nan ya zo ya tsaya ya dinga zabga maka surutu da ƙarairayi, yana faɗin abu yana maka hukunci ba a gaban masana abin ba. Kun san akwai bambanci. Misali yanzu ni sai in kalli kan mutum an mishi aski in ce kai wane wanda ya maka wannan askin ya iya aski, dan haka ya cancanta ya zama sarkin aska. Wannan shaidar nawa zai yiwu? Zai karɓu? Ba zai yiwu ba, dan ni ba wanzami ba ne. Wa ke gane cewa wannan wane ya iya aski ya cancanci ya zama sarkin aska? Wanzami. To in mutum ya zo yana caccakan hadisi yana cewa shi bai yarda da wannan ba, shi bai yarda da wannan ba, ya ɗauka ne ya zo gaban malaman hadisi a tara mishi su ya faɗa haka, ku gani yanda za su yi masa kabari ko tare shi, ku gani zai ya ja a gaban su ya faɗi. Amma sai ya tara ɗaliban shi wanda ba su ma san menene abin yake ne, yana faɗi suna mar ihu, kowane ne, kowane ne. Haka ne ake ma ilimi? Amma ilimi adalci kenan? Sai ba haka ake yi. Shi ilimi menene? Qul hatu burhanakum ne in kuntum sadiqin. Uslubin Qur'ani in yana da awa, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Basa abin ilimin ake a faifai. Sai misali sai tara malamai masana waɗannan, sai ce musu shi bai yadda da kaza ga kaza ga abu ne mai sauƙi, sai ka faɗi. In kai ne baka gane ba su ganar da kai, in kuma za ka yi musu tsaurin ido ne su yi maka kabari da hujjoji a wajen, ba shi kenan ba a gama. Amma mutum ya je dinga tarawa yana faɗin shubuha yana watsa ta, mutane suna ɗaukawa suna sa ɓarna a cikin wayoyinsu, suna zuwa suna wai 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 ai sun ji abin da ya ce ne, shi ma ka taimaka mu ɓarna ne alaga. Ya kamata mu kula. Mutum yanzu ya zo da rana tsaka ya ce zai rushe ibadan mutane shekara 1400, wanda shi bai rubuta mana ko da falle 14, kai shekara 14 wanda aka yi ittifaki ko da a unguwansu, ka ce wai to bar shi ka ɗauki wannan. Wannan kuskure ne mai girma a musulunci, kuma kuskure ne ga ɗalibin ilimi. Ɗalibin ilimi ne wannan mara manufa ne wanda bai san manhajiya ta ilimi. Ya kamata mu kula. Allah ya sa mun dace.